Aw kana musnadan lizi lam ibtida aw lazima sadari kamar li munjida. Aw kana musnadan lizi lam ibtida aw lazima sadari kamar li munjida. Aw kana musnadan lizi lam ibtida aw lazima sadari kamar li munjida. Sai gaba ɗaya. Wuraren da yake wajibi mubtada ya fara zuwa a farko, inda jinkirta mubtada bai halatta. An faɗi guri uku a baya, a wannan baitin an faɗi guri biyu. Ya ce auka na musnada. Wani sharaɗi kuma da yake sa a ce dole, ko wani hali da ke sa dole a ce mubtada ya zo a farko, shine in ya zama mubtada an jingina shi lizila mubtada, wato ga mai lamul ibtida'i, an sa masa lamul ibtida'i, kamar la zaidu, la zaidu qa'imu. To sannan ba dama ka ce qa'imun la zaidu, ko kamar na Qur'ani la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Kamar a nan ba a gabatar da ahabbu din ba, a ce ahabbu ila abina minna la Yusufu, a dole sai la Yusufu wa akhuhu, saboda wannan lamun da aka sa la zaidun qa'im. Guri na huɗu kenan daga cikin guraren da yake wajibi a gabatar da mubtada akan labari. Aw lazima sadari, ko zamo shi mubtadan abu ne wanda yake dole ya zo a farkon magana, abu ne wanda dole ya zo a farkon magana, kamar irin su ramiru sha'ani, su istifhami, su sharaɗi. Sharaɗi dole ya zo a farkon magana, ba a jinkirta shi. Shi yasa idan mubtada ya zamo sharaɗi ne, dole ya zo a farko, dole ya zo a farko. Ko ya zamo mausuli ne, kamar allazi ra'aituhu amsi qa'imun, ko allazi ra'aituhu amsi shehun Kabiru. To nan ba ka ce shehun kabirun allazi ra'aituhu amsi ba, dole ka fara faɗa allazi ra'aituhu amsi, sannan ka ce allazi din mubtada ne. Ra'aituhu amsi silar mausuli ce, silar mausuli ce, shehun shine labarin. Ko manya kum a kun ma'ahu, man ɗin mubtada ne a nan, tunda ka'ida shine cewa duk inda sharaɗi ya zo za a ce yana da mahalli na li'irabi. Idan ya zama sharaɗin nan ba wanda yake nuna zamani ne ko makani ba, banda kamar irin su mata kenan, su aina ma, su haisu ma, banda irinsu, kamar irin su man, kamar ma, to su idan suka zo, idan fi'ilin da ya zo bayan su lazimi ne, to za a yi musu li'irabi a kan cewa mubtada ne su. Wannan fi'ilin na sharaɗi shine labarin mubtada. Ko ya zama muta'addi ne amma an faɗi maf'ulinsa a gabansa, to wannan sai ya zama a yi masa lirabi shi sharaɗin akan cewa mubtada. Ina misali kamar man yuɗi illaha wa rasulahu nudkhilhu jannatin tajri. Man yuɗi illaha, man sharɗiya ce, filin da ya zo bayanta fili ne muta'addi, amma an faɗi wanda yake, an faɗi maf'ulinsa shine laha. Shi yasa yanzu ita man ɗin nan mubtada ce, yuɗi shine labarin, jumla yuɗi illaha wa rasulahu shine labarin, a mahallin rafa'a take jumla yuɗi illaha. Kamar man ya tawalla ko wa man ya tawalla yu'azzibhu azaban alima. To man ma'anan ita ma mubtada ce, saboda ya tawalla da ya zo daga ba fili ne lazimi, ba mai mafuli ba ne, shi yasa za a yi mata lirabi dai bisa cewa mubtada ce. Amma kamar misali man tarrib arribhu, sannan man ba mubtada ba ce, mafuli ne muƙaddami, tarrib shi yana sauce shi, shi man tarrib arribhu sai zama man ɗin mafuli ne. Haka kuma idan ya zama irin wadda take nuna zamani ce ko makani, shi kuma zai amsa li'irabi bisa cewa maf'ulun fihi ce. Kamar misali aina ma tajalis ajalis.
Aina ma tajalis ajalis. To aina ɗin zarfu zamanin ne, zarfu makanin ne, zarfu makanin ne mabni bisa fata a mahallin nasba. Ma ɗin za'ida ce, tajalis shine filin sharaɗi, fa'ilinsa mahazufi, shi ko shi yana sauci aina ɗin, shi yana sauci aina ɗin. Hakanan mata mata kum aqum, mata mata kum aqum. To shi mata ɗin a sannan zai zama mafulu fihi ne, zarfu zamanin ne, a mahallin nasba yake da taqum ɗin. Ya to koyaushe haka ita su irin wannan ake musu, kuma ko istifhami ne ma irin wannan haka ake ɗauka, haka ake musu lirabi. Yanzu misali mata ta ƙumu, ya za a yi lirabinsa? Mata ta ƙumu, ya za a yi lirabinsa? Hmm? Hmm? Shi wanne mata ta ƙumu zarfu zamanin ne ko mabni bisa sukuni a mahallin nasba. Ta ƙumu ko fili ne murari marfu'i da ramma, fa'ilin saramiri mustatiri wujuba, shi kuma ta ƙumu shi yana sauci mata. Aina makanuka, wannan tunda shi ya zo shi ne za a ce mubtada. Aina makanuka, makanuka ɗin mubtada ne, aina shi ne labari. Za mu zo kan wannan nan gaba tunda wannan ba fi'ili ba ne. Aina tusafiru, amma kama aina tusafiru, to wannan sai ya zamo aina ɗin maf'ulun fihi ne a mahallin nasba yake da tusafiru. Shi yasa aina tusafiru jimla ce wata iri fi'iliya ce. Ayya gulamihim rarrafta, shi ma jimla ce fi'iliya, ayya ɗin maf'uli ne na rarrafta.
Ita wancan idan sharaɗin ya zo da jawabinsa shi ne zai zama.
Idan an faɗi idan sharaɗin ya zamo fili ne lazimi, to adatu sharaɗin sai ta zama mubtada, shi ko filin sharaɗin ya zamo shi ne labari. Hakanan idan ma ya zamo fili ne muta'addi amma an faɗi maf'ulinsa, to shi ma sai a ce shi adatu sharaɗin mubtada ce. Amma idan ya zamo wato ba a faɗi maf'ulinsa ba, a faɗi maf'ulinsa ba, to sana adatu sharɗin sai a ce ita ce maf'uli aka gabatar da ita dole, sai zama maf'uli ne da aka gabatar dole. To shi kenan, kamar li munjida, kamar malli munjida, waye zai zamo nawa halin kasancewarsa mai taimakawa, ba wai waye zai zamo nawa kawai ba, ya ce shi nawa ne amma bai taimaka ba. Malli, man ɗin mubtada ne, wannan dole a gabatar da shi, ba dama ka ce liman. Li ɗin shine labari, jari da majrurin shine labari, ba dama a gabatar da labari ana. Malli munjida, dole a gabatar da man ɗin, munjidan ɗin hali ne. To wannan su ne gurare guda biyar inda yake wajibi a gabatar da mubtada akan labari, bai halatta labari ya zo kafin mubtada ba a nan wajen, a wayannan guraren guda biyar yadda aka faɗa. Za mu bi yanda suka kawo su a nahawul wari na sanawiya na farko ne ko a na farko ne, wanda da yake da shi gobe sai ya zo da shi kenan. Nan muga guraren da yake da irin tamarinin da suka kawo a wajen, sai a ga ya za a bi su. To wannan kenan, sai mu maimaita baitin da ko. Alqaidatul hamisatu wal hamsun: yajibu taqdimul mubtada fi arba'ati mawari. أولا إذا كان المبتدأ من الألفاظ التي لها الصدارة، وهي أسماء الاستفهام والشرط وما التعجبية وكم الخبرية ضمير الشأن والمقترن بلام الابتداء والموصول الذي اقترن خبره بالفاء. Wajibi ne a gabatar da labari a waje huɗu. Na farko, idan mubtadan ya zamo lafazi ne wanda haƙƙinsa ya zo a farkon magana. Abubuwan da suke da haƙƙi su zo a farkon magana sun kai kama guda bakwai. Akwai suna na istifhami, duk sunayen istifhami haƙƙinsu su zo a farko, ko kuma sharaɗi, Sai na uku ma ta ta'ajjubi, kamar ma a hassana zaidan, ma ɗin mubtada ne kuma dole a faɗa da farko. Jumla hasana zaidan shine labarin. Sai kam alhabariya, kam mai ba da labari. Sai ramiru sha'an, ita kam istifhamiya daman ta shiga a cikin asma'ul istifhami, shi yasa duk dai inda kam ta zo a matsayin mubtada dole a fara faɗarta da farko, sawa'un kam ɗin istifhamiya ce ko kam ce wadda take habariya. Yanzu kamar wane ne aka ba li'irabin? Ai akwai wata aya da aka ba da li'irabin ta a nan, waye aka ce zai zo da ita? Waka yi minayatin runa, wa aka ba? Mala Abba kai ne ko Mala Abdulrazak ne? Waka yi min ayatin yamurra fi samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'rir. Ka'ayyin ita ma wannan habariya ce ko? Aka ce a kawo li'irabin wannan ayar, cikakken li'irabi tun daga farko. Ko to kamar wannan ayar fa kam min malakin fis samawati la tuguni shafa'atu sha illa min ba'di an ya zana Allahu liman yasha wa yara. Kam din ita ma mubtada ce, ina labarin ta yake? Hmm? Ina labarin ta yake? Wanne? Tamizin kam din ne, ba labari ba ne, tamizin kam din ne aka kara masa min. A'a, to na ka'ayin ka koma. Ai na suratu Yusufa min ƙyale shi, mun dawo suratul Najmi. Wa kam min malakin fis samawati. La tuguni shine labarin. Fis samawati na ati ne na malakin, shi yasa jari da majrurin a mahallin jarra yake ko? A mahallin jarra yake, na'atin malakin din ne. La tuguni shine labarin mubtada. To sai ramiru shani shine na huɗu daga abin da yake lahu sadrul kalam. Sai kuma wal muqtarinu bi lamil ibtida, wanda yake ya zo tare da lamil ibtida'i. Sai mausuli wanda yake labarinsa ya zo da fa. Wannan kenan, su wannan guda bakwan su ne abin da yake laha sadrul kalam a tsarin Larabci. A nan muka duba yadda shi Ibnu Malik ya kawo guda biyu duk a wannan nau'in na farko ko da wanda ya ce au kana musnadan lizila miftida au lazima sadari. Shi yasa kamar yadda suka kawo a nan, nan akwai kamar maimaici a cikin maganar ta shi Ibnu Malik. Amma abin yi don a gano ko ya maimaita din shi kansa cewa lazimar sadar din ya hada da ma kana musnadar lizira miftida, wa zai dubo? Wa zai dubo? Ko kai Malam Abba ka dubo Ushmuni, Malam Abdulrazaki sai ya dubo mana Aurahul Masalik. Ai akwai Aurahul Masalikin ko na sharin Alfiya. To su kuma Malam Abba sai ya dubo Ushmuni a kan nan. Waye zai dubo mata? Zai dubo Makudi kuma ko Sharif ne? Sharif, kai kuma sai ka dubo mana sharhin Makudi na Alfiyar muje a nan ko ya maimaita, ko Malam Bashir kuma ya dubo na Haja na Suyudi, sharhin Alfiyar na Suyudi. To sai saniyan, idza kana al-mubtada maqsuran alal habar, inda yake an yi kasrun mubtadan bisa labari, shine menene? Aw qusida istimaluhu munhasira. Sai salisan, idza kana habarul mubtada jumlatan fi'liya fa'iluha ramirun mustatirun ya'udu alal mubtada, shine idza mal fi'lu kana al habara. Sai dai shi nan ya kawo kaidin da aka ce Ibn Malik bai kawo ba. Idza kana al-mubtada wal habaru rabi'an, idza kana al-mubtada wal khabaru ma'rifataini aw nakirataini mutasawitaini fi ta'assus. Sun shine abu na farko shi da ya kawo ko famna'ahu. To za mu duba tamrini na ɗaya, sauran sai ran Litinin kenan sai mu ci gaba tun da ba a zo da littafin ba. Amma tamrini na ɗaya yake cewa hiya ayin fi libaratil atiya kulla mubtada'in yajibu taqdimuhu ala al-khabar ma zikri sabab.
An kawo ibara ce wadda ta ƙunshi mubtada da labari masu yawa, kusan ma gaba ɗaya cikin ibarar sai a ce ba jumla wadda take fi'iliya, duk jumloli ne ismiyye. Hiya lugatul arabiyya sadiyatul bayan, fama ahsana lugatul arab, kam kalimatin fiha jami'a wa kam uslubin ra'i, man yagus fi bahriha al muhit yasfar bid durar والذي يبحث عن آثارها فأمامه نفائس لا تفنى عجائبها. To ashe akwai jumla wadda take fi'iliya, wannan la tafna ajaibuha jumla ce fi'iliya. Wala tanfadu gara'ibuha lahiya al-kanzu dafin wal qawlu mubin, faman al-munkiru li hadhihi al-asrar wa man al-muhawilu difa hadhihi al-anwar, innama huwa girrun jahil aw anidun mukabir, wal arabiyyatu ta'ishu ala ar-ragami min wal arabiyyatu tazahir wal haqqul baqi wal batilul fani. To a nan hiya lugatul arabiyyatu sadiyatul bayan, a nan dai jumla ce ismiya. Wajibi ne a gabatar da mubtadan a nan ko ba wajibi ba ne? In an ce wajibi ne, me yasa ya zama wajibin? Hiya lugatul arabiyyatu sadiyatul bayan, me ya kawo wajibcin? Lamiru sha'ani ne mubtadan, shi yasa wajibi ya zo a farko. Ina misalin sa Qur'ani? Huwa Allahu ahad. Huwa din lamirin sha'ani ne, shine mubtada, wajibi ne a gabatar da shi. Fama ahsana lugatal arab, nan fa shi ma jumla ce ismiya. Gabatar da mubtadan wajibi ne ko ba wajibi ba? Saboda ma ta'ajjubiya, saboda ta'ajjub ne. Ma ta'ajjubiya wajibi ne a gabatar da ita. Ma mubtada'un, ma nakiratun tammatun mabniyatun ala sukun fi mahalli raf'in mubtada'un. Ahsana fi'lun marin mabniyun ala al-fathi wa fa'iluhu ramirun mustatirun wujuba. Lugata maf'ulun bihi mansubun wa huwa murafun, al-arab murafun ilai, wa jumlatu ahsana lugata al-arab fi mahalli raf'in habaru. Kam kalimatin fiha jami'a?
Kabariya ce.
Kam habariya ce. Ya za a irabin wannan kam kalimatin fiha jami'a? Fi mahalli
Mahallin raf'in
Fi mahalli raf'in mubtada.
Kalimatu tamyiz.
Eh, ko ka ce murafin ilaihi, kan murafatu wa kalimatin murafin ilaihi. To fiha.
Fiha jar wa majrur. Na'ati.
Na.
Kalimatu.
Haka ne, a mahallin jarra yake. To jami'a.
Jami'a shine labarin.
Labarin haka. Wa kam uslubin ra'i, wa kam uslubin ra'i man yagus fi bahriha al-muhit yasfa bir rurar. Wannan fa a wannan jumlar
Wajibi.
Saboda a wannan ba ta istifhami bace, sharɗiya ce.
Shar'iyya na.
Sharɗiya ce. Ya gus din shine labarin, man din mubtada ne. Wallazi yabhasu an asariha fa amamahu nafa'is. Wajibi ne saboda me?
Labarinsa.
Ya zo da fako, an sa labarin da fa, shi yasa wajibi ne a gabatar da mubtada. Amamahu nafa'isu, labarin ma ya zo jumla shi ma ko, amma shi labarin an jinkirta shi, shi kuma mubtadan an jinkirta shi, shi wajibi ne a jinkirta shi. Amamahu nafa'isu, nafa'isu shine mubtadan, amama shine labarin, amma dole aka gabatar da labarin saboda mubtadan ya zo nikira, labarin ko ya zo zarafi, wanda za mu zo kansa inda aka ce wani hau indi dirhamun wali wa ɗar multazamun fihi taqaddumul habar. La tafna ajaibuha, wannan jumla ce fi'iliya. Wala tanfadu gara'ibuha, jumla ce ita ma fi'iliya. Lahiyal kanzu dafin, wannan fa jumla ce ismiya.
Mubtadan wajibi ne a gabatar da shi ko ba wajibi ba? Saboda eh? Ba hiya din ba lamirin sha'ani ba ne, ya koma kan ita lugatul arabiyya, shi yasa ba lamirin sha'ani ba ne. Amma abin da yasa ya zama wajibi a gabatar da shi saboda lamul ibtida'i. Lahiya, lahiya. Sai wanne? Famanil munkiru li hadhihi al-asrar nan fa? Saboda me? Istifhami. Wa manil muhawilu difa'a hadhihi al-anwar, shi ma dai haka. Inna ma huwa girrun jahil nan fa? Saboda an yi hasarunsa. Huwa din shine mubtada kuma mahsuri ne. Shi kam ba shi da wata siffa illa a ce wawa ne jahili. Shi yasa wannan min hasril mawsufi ala sifati ko aw anidun mukabir. Wal arabiyyatu ta'ishu ala ragami minhu. Wannan ma jumla ce ismiya, ya matsayinta yake? Ragami minhu.
Wajibi.
Saboda
Labarin fi'ili.
Ya zo fi'ili wanda yake fa'ilin ramiri ne mustatiri, ko fa'ilin ya zo lamiri mustatiri. Wal arabiyyatu tazdahiru, shi ma dai haka. Wal haqqul baqi nan fa? Wal haqqul baqi. Saboda
Yastawi bi
haka ne, haka ne. Wal badilul fani. Amma bayan nan akwai wani dalili ma kuma, ko ma bashiru, akwai wani dalili. Wal haqqul baqi, tunda ai an yi hasaru ne da aka yi ta'arifin juz'ayil isnadi, mubtadan ya zo ma'arifa, labarin ma ya zo an yi ta'arifinsa. Inda cewa aka yi wal haqqu baqin ba hasuru, amma albaqi kama an ce ba abin da zai wanzu sai gaskiya, ko gaskiya ba ta da wata sifa sai ko cewa lalle kam tana nan. Kaga an yi hasarin ita gaskiyar ga siffar wanzuwa. Wal baɗilul fani, shi ma dai kamar wancan alhaƙul baƙi ɗin. To sai mu tashi akan tamrini na biyu. Za mu tashi kan tamrini na biyu, amma a can a inda yake sun ba da li'irabi, za mu yi li'irabin guda ɗaya a cikin guda hudun. In ya so sai mu yi a aribil jumal al'atiya. To guda ɗaya za mu ɗauka a cikin jumlolin. Allazi yasbiru falahul jaza'ul awfa. Ya li'irabin wannan yake? Allazi yasbiru falahul jaza'ul awfa.
الذي اسمه
Mabniyun fi mahalli
على السكون. في مبتدأ. يسبر فعل ماضي مرفوع. والفاعل ضمير مستتر جواز.
والجملة صلة الموصول لا محل لها من الإعراب.
صلة الموصول.
فله فا فاء haka ne kuwa? Ita fannin wace ce? Jaza'ul wafi ne ko jaza Aufa? Far wace ce? Anya? A'a. Wannan ai rabida ce tsakanin mubtadan da labari ko? Haka ne? Ta yi rabdi ne tsakanin mubtadan da labari. Lahufa. Fi mahalli raf'in. Aina mubtada'uhu? Ina mubtadan nasa? Aljaza'u shine mubtada. Aljaza'u mubtada'un mu'akhkharu jawazan. Wannan tahirinsa jawazan ne tunda ma'arifa ne. A iya cewa fal jaza'ul awfa lahu. To amma abin da yasa aka gabatar din dubo ma'ana ne. Wannan balaga ce ta sa aka gabatar din, ba nahawu ba. Nahawu shi ya iya cewa a wajen nahawu da an gabatar da ba a gabatar ba duk ɗaya ne, nan ya halatta. In ma aka jinkirta lahu din.
Na sai ya ce daidai ne, fal jaza'ul awfa lahu, ce fal jaza'ul awfa lahu, na sai ya ce eh daidai, amma balaga ta ce ita ba haka ba ne, ta saboda ana so a nuna cewa to fa ba abin da zai samu sai cikakken sakamako. Shi yasa gabatarwar akwai hasaru, akwai hasaru a cikinsa. Falahul jaza'ul awfa allazi yasbiru falahul jaza'ul awfa. To a wannan kenan, sai sauran za mu bi su. Ba wajen da yake wajenta ba saboda duban wani dalili. An samu me kenan?
Takribi aka.
A'a, nida'in sanda yake faɗa musu haka suna nesa da shi, amma sai ya magana da su kamar gashi gasu, aka ce magana ta fita daga zahirinta. To irin wannan ya ake kiransa? Hurujul kalami an makutarar zahiri ko? To ya ake kiransa? A babun bayan ma yakan zo a kiransa kaka a ciki yara a cikin wannan.
Kamar akwai takhayyuli.
Shi zai magana da su a matsayin suna nesa, amma sai magana da su a matsayin suna kusa, saboda yana so ya kamanta yadda suke a zuciyarsa da cewa kamar suna kusa da shi ne, kamar suna kusa da shi ne. Shi yasa kaga majazi ne murakkabi wanda yake ilakarsa tashbihi. Majazi murakkabi ko ya zama alakarsa tashbihi, ya ake kiransa? Murakkabul majazi mislul mufradi wa sammi bitamsili tashbihan qadi. Kaga isti'ara ce kenan tamsiliya, isti'ara ce tamsiliya a nan wajen. Sannan shi kuma can bi annakum fi rabi'i qalbiya, shi wannan me za a ɗauka? Min irafatul mushabbahi bihi ila mushabbahi ne ko wanne? Wanne ya fi sauƙi mu ɗauka a wajen? Zama ya yi daidai da na Ibnu Khifaja al'andalusi da yake cewa wal rihu ta abasu bil gusuni wa qad zahabul asili ala lujainil ma'i, lujainil ma'i. Lifa zaka hallahu libasal ju'i, cewa yana daga tashbihi irafatul mushabbahi bihi ila al mushabbahi. Fa zaka hallahu ju'an ammaha kan libas kama aw shamilaha kama shimalu siya libas jasada labisihi.
Tashbihi gwani ke. Tashbihi gwani ne.
A ba rimni ba ne wannan, tashbihi ne zahiri, ba rimni ba ne, tashbihi ne zahiri. Illa ka iya cewa tashbihi dai ya so ya kama da makalobi, amma shi ma dai ba makalobi ba ne wannan, kawai tashbihi ne, tashbihi ne, amma tsarin uslubin tashbihin ne ya bambanta da wanda aka saba gani, inda ba an rafa mushabbahu ne ga mushabbahu bihi ba, a an rafa mushabbahu bihi ne ga mushabbahu. Shi yasa mu gudanar da tashbihi a wajen yafi. Sai a ce kaka kenan. Ta lizimta su zuciyarsa, wato cewa zuciyar tasa da haka sai ta koma kamar gida, yadda aka san mutum a gida, san wanda za a ce bai da gida ai sai wanda yake mahaukaci ko mutum tafiya yake dai ai akwai gida. To shi yasa shi yadda suka lizimci zuciyar tasa, sai zuciyar tasa ta koma kamar gida a haƙƙinsu. Shi yasa fi kalbi allazi huwa karrabi'i lisukunakum, allazi huwa karrabi'i lisukunakum. To amma sai aka mai da mushabbahu bihi din ya koma murafi, mushabbahun kuma ya koma murafu ilaihi. Shine kawai abin da yake ya faru a nan ko? Wannan ya dan fi sauƙi ko ya fi kuma fito da ma'ana, amma wataƙila akwai wata, tunda dai baka gama ba sai a baka ka dubo ko akwai wata ba na farkon ba. Kwarai ƙwarai istiyara ce tamsiliya, tunda Alaƙar tashbihi ne. Idan alaƙar ba tashbihi ba ne, sai kawai a kira shi majazi murakkabi. Amma tun da yake majazi ne murakkabi wanda alaƙarsa tashbihi, sai a kira shi isti'ara tamsiliya ko? To, alhamdulillah. Ke ce ayyin fil ibadati al-atiya kullu mubtada'in yajibu taqdimuhu ala al-habar ma'a zikri sabab min al-asma' al-atiya mubtada'an wa khabiran ثم اذكر حكم المبتدا من حيث التقديم والتأخير. Abu guda biyar ne aka kawo, aka ce ana so a kawo su a matsayin mubtada, sannan a faɗi labarinsu ko. Na farko ramiru sha'an, na biyu kam alhabariya, na uku man istifhamiya, na huɗu ma sharadiyya, na biyar ma ta'ajubiyya. Idan za mu kawo lamiru sha'an a matsayin mubtada, kamar ya za mu ce kenan?
Wallahu alwahid.
To yayi, amma wannan ai kamar ka ɗauko na ƙur'ani ne, qul huwallahu ahad. Wani fa wanda yake ba hum ɗin ba lamiru sha'ani ba ne.
Wallahu la ilaha illa hu.
Ai ka koma dai.
Na'am.
Shi ma kuma wannan ba malamin rusha'ani ba ne, huwa ɗin mubtada ne kai tsaye, la ilaha ya lahu ɗin shine labarinsa, ba wai lamiru sha'ani ba ne. To huwal amiru haka ya yi ƙwarai kuwa, ko kuma a ce kaka.
Huwa alladhi ja'a.
Wannan ba lamiru sha'ani ba ne tunda ka kawo masa mausuli. Kalili haka ne, hiyar duniya aƙallu min alƙalili baitin mai talimi ne ko? To, ko kuma kaka a ɗin, amma a matsayin lamirin sha'anin a kawo mata labari, ba wannan ɗin ba, wani. To haka yayi, ko kuma kaka wai da a kawo wata magana wadda take magamiya, kamar wannan hiyar duniya a kallu min alkalili, kaga magana ce wadda take ta gama, kamar ya za a kawo da hiya din?
Hiya asda'u min az-zamburi.
A wannan, ai wannan mubtada ne da labari, ba lamiru sha'ani ba ne. Wannan shi ma hiya din mubtada ne, asaya labari, a tawakkau alaiha hali daga asaya, ko kuma labari na biyu. To duniya ta ti bil masa'ibi, hiya duniya ko hiya hayatu ta ti bil masa'ib, ko huwa ilmu zinatul fata, huwa ilmu zinatul fata, da a iya ka yana da ko kaka aka ba za a iya kawo. Amma to tambayar da kake tambayar,
Hiya shajaratu astadillu.
Hiya shajaratu taha taha yayi ƙwarai.
Hiya sana'u. Khadibatul umarai.
Ha.
Khadibatul umarai.
To ko hadibatul umara kenan, haka ne.
Huwa al-mujtahidu mahbub.
A huwal mujtahidu ma yayi ƙwarai kuwa, huwal mujtahidu mahbubu. To shi lamir sha'ani menene hukunce hukuncensa, ina yake zuwa, da kaka ake gane cewa wannan ramiru sha'ani ne? Wa za a ba ya binciko? Waye mai farida? A yi Suyuɗi ya kawo bayani a kansa a taƙaice a farida, lalla Ibn Malik shi bai kawo magana a kansa ba ko, amma Suyuɗi ya kawo magana akan ramiru sha'ani da ramirul fasali. Daman biyu ne, akwai ramiru sha'ani, akwai ramirul fasali. Ramiru sha'ani akalla yana da mahalli na li'irabi, shi lamiru sha'an. Ramirul fasali ko bai da mahalli na li'irabi. Wa zai kawo mana baitocin na Suyuɗi? Kam alhabariya ta zo a matsayin mubtada, ya za a ce kenan?
Kam jawadan fil maidan.
Haka ko tamizin kam habariya yake zuwa, ya Hariri yake faɗa a mulha game da ita? Eh? Kam
Abdan li abak.
To haka ya kawo kuwa, ya yi ce a mulha ma.
Ko ma kunta anhu mukhbira mu menene mu'azziman li sha'nihi mukabbira taqulu mi kammalin, kaga zarra ake da ita, kuma ana kawo galibi tamizinta dai mufradi ya fi zuwa, ko kamar wa kam min malakin wa ka ayyi min ayatin fis samawati jam'in, amma dai aka masa jarra ne. Akwai misali baitin mai cewa kan mulukin ba da mulkuhumu bukatin sadu, kan mulukin ba da mulkuhumu, bulukin shine tabizi ya kawo shi jam'i, ko shi mai mulhar ya yi nuni zuwa cewa a iya kawowa jam'in da yake a misra'in baitin yake cewa wa kam ima'in malakat wa a'abudi ko. To ya za mu kawo kam ɗin wannan dinin fil'ari ya lafi fata wa ni Nuhu ka koma abutan mami. Wannan baitin abutan mamin ne ai ko da kil hafuwa da kamar stata min alhawa mal hubbu illa lil habibil awwali kam mawdinin fil ardi ya lafi fata wa haninuhu abadan li awwali manzili. To wanne za a kawo kuma na kam ɗin?
Laƙituhu bilwawi, laƙituhu bilwawi ko bildari.
To ko kam me?
Kam ra'ayin fi nasiya.
Wa kam
Ra'ayin fi nasiya.
fi min ra'ihin fin nasi.
Fi nasiya. Fi nasiya.
To yayi kware.
Kan baɗilin walla.
To yanzu shi wani ne ko ja'izu taqdim? Wajibu taqdim ne ko? To sai na uku, man al-istifhamiyya. Ya za a kawo mubtada da man istifhamiya? Wannan ya mafi komai sauƙi.
Wani ka fi sinadi.
Sharaɗi ka kawo ai. Nan kuma ka kawo maf'ulu bihi ba mubtada ba. Istifhamiya ce amma ka kawo ta matsayin maf'uli ne na ra'aita.
Man fiddari.
Man fiddari barai. Sai mai kuma wani misalin da na ita man ɗin. Man? Man ya ƙomu. Ya yi. Sai ma a sharɗiya.
Ma tutilif kala.
Ma Tutilif.
Tutilif. Kala sana.
To ya ma tutilif nan ma ɗin maf'uli ce ba mubtada ba ce, sharɗiya ce amma maf'uli ce. Cewa aka yi wa mutlaqan turabu lizzamani taji awil ahdasi wal makani wa in talaha lazimun fa mubtada wal habaru sharru ala ma'tumida aw muta'addin fa haya maf'ulun bihi kaza fil istifhami fa hafaztan buhi. Ya za a ce kenan ma ce ko? Ma nan saha shi ma dai na maf'uli ce, maf'ulin nan saha ne min ayatin ko tamizi ne. Wannan mata ajubiya, ma sharɗiya, ma sharɗiya, ma sharɗiya ana zuwa kan mata ajubiya. E sai ya zama yana tare da mu kenan. Wa in talaha lazimun fa mubtada wal khabaru sharru ala ma'tumida. Illa iyaka ma iya kawo fi'ilin wanda yake muta'addi amma mu kawo maf'ulinsa. Duk misalan da aka faɗa a baya ba a faɗi maf'ulin ba ne. Shi yasa dole ma ɗin ta ayyana ta zamo ita ce maf'uli. To ina misalin inda yake
Ma alal farasi istawa.
Ma
Alal farasi istawa.
A ai wannan ma ba sharɗiya ba ce ko ina sharaɗin ina jawabin?
Ma ba'da.
Eh?
Ma ta'akul.
Hmm?
Ma ta'akul.
Mhm. To menene jawabin? Baka kawo jawabin sharaɗin ba, ka kawo ya yiwu a haka ɗin tunda ka bayyana maf'ulin na takul.
Ba za a ce ya nasabci lamiri kuma ya koma ya nasabci ma ba. Amili zai aiki a ma'amuli ɗaya ne, inda irin aiki ɗaya ne.
ما من مصيبة ما من مصيبة تصيب
Eh? Ma min musibatin nafayi ce wannan ai. Ma ce ta nafayi. Ma sharɗiya.
تفعلوا من خير.
To a nan ta zama maf'ulu bihi ce. Da dai ka bayyana lamir la maf'ulin ma taf'alhu min hairin tujza bihi, to sannan sai ya zamo yayi daidai, ma din ta zamo sharɗiya ce a sannan.
ما لله الذي آتى.
Hmm?
ما لله الذي آتى.
Wannan ai ma ba ma ɗin ba ce. Malu kalma ɗaya ce aka rafa ta ga lahi, wa atuhum min malillahi allazi ataku. Ma sharɗiya gaba ɗaya Qur'ani guda nawa ce? Sai fa ana bin uslubin Qur'ani ma na hawan zai fi ƙarfi. Ma sharɗiya a Qur'ani da kai guda nawa? Wacce ce ta farko, wacce ce ta ƙarshe?
الذي
Man ce wannan kuma ta istifhami ce ita. Ma wannan ake faɗa ma.
ما تعلمه.
To ma tu'allimhu haka yayi, sai dai ma'ana ce ba ta da ƙarfi can can, amma dai yayi. Sai wacce wani misali kuma?
ما تأكله تسأل عنه.
Ma ta'akuluhu tus'al anhu, haka ne. To sai ma ya taddahiru yufidka, ma taddahiru yufidka yayi shi ma mata zama mubtada shar'iyya ce kuma taddahir ya nasabci hu ne fa mafuli lamiri.
يخيره يفيد.
Mata ajubiya sai na biyar, mata ajubiya. Sai mai kuma wani misalin ajubiya ya masu sauƙi ne. Mata ajubiya kamar kaka wa ma a hasanahu, haka ne. Duk dai wa'annan a matsayinsu na mubtada wajibi ne a gabatar. Wajibi ne a gabatar da su da lamiru sha'ani da kam habariya da man istifhamiya da ma sharɗiya da ma ta'ajjubiya. Ma sharɗiya, ma ta'ajjubiya. A karatunmu na ba su kawo ba, amma sun kawo cewa a duk mausuli dai. Shi yasa magana tana ciki da nace ba su kawo ba, ina nufin a wannan tamrina. To a kawo ma mausuliya a matsayin mubtada ya zamo inda take wajibi ne a gabatar da ita. A kawo ma wadda take mausuliya a matsayin mubtada ya zamo wajibi ne a gabatar da ita. An faɗa dai cewa a wannan sharɗiya ce ba mausuliya ce ba,
من خير. ما تفعل الآن.
mustifhamiya ce ba inda aka zo da ita, wanda yake nufin kenan a labarin asafa, in an safa zai zama wajibi ne a gabatar da ita. Ma iri nawa muka yi? Iri nawa ce ma? 12 ko? Tunda yake ana nauyi wajen kawo misalin ta ma wata na za mu zauna ya zama dole kowa sai ya kawo misalin duk 12, kuma daga insha'insa don a gane. Mun yi ta an huce kawai ba kamar ba a fahimta ba. To ma mausuliyar a matsayin mubtada inda kuma zai zama wajibi ne a gabatar da shi.
علمك ما لم تكن تعلم.
Nan maf'uli ce ma, maf'uli ne na allama, mausuliya ce, amma a iya cewa mausuliya ce. Akwai damar kuma a ce wato nikira ce mausufa, amma a ce mausuliya ce ya fi saboda ya fi ɗaukan umumi a wajen, kuma waje ne na nufin umuma. To
ما تعلم حروف القرآن. ما تعلم
Ma
ما تعلم حروف القرآن.
to wannan ma masdariya ce ba mausuliya ba ce. Ka ta'alimikum iyahum hurufal qur'ani. Ma wannan ai masdariya ce, mausuli ne harafi ba mausuli ismi ba. Nan ko ana magana akan mausuli ismi, Kamar kaka.
Ta'alluqin.
Ju'il ƙari na tanka kawo ta ma mausuliya a wajen ƙwarai. To amma kuma baka kawo matsayin cewa lalle a ce wajibi ba ne a gabatar da ita. Tunda an faɗi inda ake gabatar da zamowar mausuli a matsayin mubtada wajibi ne a gabatar da shi, shine inda yake labarin ya zo da fa. Kamar wannan ka iya gyarawa ya zamo eh yayi daidai din. Shine labarin ka sa masa fa.
Shi
Ba mata huzuna bihi fa hairu ko fa huwa hairu. Mata huzuna bihi fa huwa hairu. Ko mata qumu bihi lana min almujahada ko min ta'allumi fa innahu yanfa'uka. Ma taqumu bihi lana min ta'allumi fa innahu yanfa'uka. Kaga tunda yake innahu fa innahu yanfa'uka do an sa fashi yasa sai ya zamo wajibi a gabatar da ita ma din a matsayinta na mubtada. To sai Laraba ko Laraba ne ko aka na biyu jiya a tamrini na uku ne ko wanda yake cewa a tamrinu salis adhil inna ma summa ma wa illa ala al-jumal al-atiya wa skur sabab taqdim al-mubtada. Ana so a shigar da inna ma ko a shigar da ma da illa akan jumlolin da za su zo, sannan a faɗi dalilin da yasa aka gabatar da mubtada. Na farko dai jumlar annamiru sharis. Annamiru sharisu.
Na'am.
In an sa inna ma zai zama kaka inna man namiru sharisu.